Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
To jama'a, kuma ɗaurin aure za a je ko suna?
Na zo ne don a rushe min gidana, duk bulan da yake gidan nan a sauke shi, duk wani katako da yake gidan nan a sauke shi ya sauka ƙasa.
Wai ya ba mu sa'a biyu, sa'a biyu katala dole mu tashi babban musu gidansa.
Wannan ba zai yiwu ba, muna garin nan.
Na rantse da Allah sai na shuka miki rashin mutunci a cikin gidan nan idan kika ce za.
Ni zaki shuka rashin mutunci? Ko dai shuka miki rashin mutunci?
Abin ya zake nan ko? An da hanya gidan nan ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne hago, me zan gani haka?
Anti, kí ló ṣẹlẹ̀?
Malonule, ka shiga ɗaki.
Alhaji, ba wanda ya sai keta ban haji.
Kai. Ku shigar da kayan aiki ku cikin gidan nan ku aje.
Kai malam makawo, kai malam makawo.
Daɗin Kowa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yau abokina, zo mana da Allah. Da Allah shiga gidan nan. Ka ce ana sallama da mai gidan, kaji? A'a, kar ka ajiye, je kada kwanan ka, kaji? Yawwa abokina. Yawwa, to nagode, kaji? Yawwa.
Salamu alaikum.
Malam alai.
Iko Allah.
Tashi lafiya?
Lafiya kalau. Yau kuma kai ne karanta motsa mako haka a gidana?
Wallahi.
To ina shayi kuma?
Ai yau ba shayi.
To.
Ka san aikin faɗaɗa titin nan.
Na'am.
Ya shafi hawa wajen da nake shayi. Shine nace tun wuri ƙwarin in zo in same ka, ka nema mun wajen da zan ci gaba da sana'ata.
To yayi.
Eh.
Kai fara dabara.
Gaskiya.
Dama an ce zafi ake lokacin ƙarfi.
Eh, gaskiya gaskiya ne.
Ka ɗanta ne. Sakamakon wannan rintume man, sakamakon da kai mun.
Eh.
Ko gidan ba zan koma ba. Daga nan zan laliba sai na samu ka in za ka kafa sana'a kan Allah kuma gobe. Zan ma baka wani tabbas. Gobe kamar yanzu insha Allah. Ka farfasa shayin kamar har ya tafasa.
Malam malami. Ya ga ne dogo. Gaskiya ne wannan.
Kuma ke yi.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
To ko an zo mu tafi tare ne matan da ba abin.
A'a. Kai dai mu tattaka nan. In mun je inda za ka yi naka waje sai ka yi naka waje maka ban tafi.
Malam malamai. Gaskiya ne.
An sani na bai.
Kwarai kuwa gaskiya ne.
Ko sani.
Ya Allah.
Baban Badaru, lafiya? Me ke faruwa ne haka?
Ina fa lafiya? Mutane sai mutuwa suke yi a gari?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba baban Badaru, haba baban Badaru, dan Allah dan Allah, ashe dama dai haka ka ya mutsa min kicin ɗin nan dan Allah.
An ya mutsa din. Nace an ya mutsa din.
Dan Allah dan Allah, ka rufa asiri kar ka fasa. Dan Allah la ilaha illallah Muhammadu. Haba dan Allah baban Badaru, ya za a yanzu ka fasa min dan Allah dan Annabi, ina roƙonka da Allah kar ka fasa, amma sai da ka fasa mu.
An tarwatsa din. Kawai an mai da gida sai ka ce bola. Ko ina shigi na babu gari babu dalili.
Baban Badaru, wai yau ko dai allurar sojojinka ce ta motsa ne?
Ba allura ba ce, igwa ce ta motsa.
Allah ya baka haƙuri.
A cikin kicin ɗin nan ɓera shida da kashe. Yau ba dole a riƙa mutuwa ba.
To ni sai zancen mutuwa mutuwa kake, wai su waye ne suka mutu?
Duk labarin da ake faɗa a rediyo baki ji ba? Ga cutar zazzaɓin lasa ta shigo gari.
Menene kuma zazzaɓin lasa?
Sai shagin sauraron rediyo amma ba kya gane komai. Zazzaɓi ne mai zafi. Yan kwanaki kaɗan ne wanda ya kamu da cutar zai iya rasu. A dalilin fitar jini ta kafofin jikinsa.
Wa iyazu billah.
Ƙazanta da barin tarkace shi ke kawo kowace irin cuta. Cutar ɓeraye ne suke yaɗa ta.
Mu dai Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu da tsarewarsa kuma. Yau duk ka buƙata, duk ka buka da gargaza saboda Allah da Annabi tukunyan.
Sallama nake ji.
Ni ne baba?
A'a. Alhaji Nuhu ne?
Ni ne baba.
Ikon Allah, kai ne da sassafe haka?
Wallahi ni ne baba.
Allah sarki.
Sannu baba.
O'o, bangon sukari. Kowa ya jingina da kai sai ya lasa.
Gaskiya ne.
To kuma jira sai kwasa wallahi. Eh, bakon alheri. Sanda za Alhaji. Madalla madalla. Ai Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Alawiya. Ai na riga na alkawari na bashe ta gare ka ko bayan raina. Eh.
Baba kenan.
Eh, duk da yake yanzu kuma ɗin dai wato an ɗan samu wata 'yar matsala 'yar ƙanƙanuwa, ba san inda ta shiga ba.
Ya?
Ba san inda ta shiga ba wallahi.
Ita Alawiya?
Ita Alawiyar. Amma a banza, wallahi a banza an girmi sarki. A kwaɗashe take. Allah Alhaji.
Baba.
Alhaji.
Baka zargin ko akwai wanda ya zo ya sace ta?
Eh to. Ɗantani dai ya taɓa nuna min yana ciki Alhaji. Eh, amma tunda irin ku Allah ya sanya suka shigo, kaga ai sawun giwa ya take na raƙumi. Eh, Ɗantani me ya ci? Me ya ba Malam Kabiru? Eh.
Baba, kai dai ka ga mutum kawai. Mutum kawai sai Allah. Ina gaya baba.
Kuma Ɗantani Alhaji, ka gane ko? Ba zai aikata min haka ba. Sai dai akwai wani ja'irin yaro. Ja'irin yaro na ji wani kwaskwas aka ce yake yi. Mai rawan banjo. Dan ya taɓa yi min wani taimako Alhaji. Ja'iri wai shi ke saɗaɗowa. Ya zo ya ce yana son Alawiya. Ni kuma na ce masa kai yaro wallahi a hirɗinka. A hirɗinka. Ɗan bantan uba. Eh, ba mata yara ba ce. Wallahi a hirɗinka in ka kyata na rarrabe.
A to ai magana ma ta zo ƙarshe. Allah ya bayyana Alawiya.
Allah Alhaji.
Allah, Alawiya ta zo baba, zo mu tafi. Za mu je mu ɗauko 'yan sanda yanzu mu je har gidansa a kamo shi.
Alhaji, hakuma?
A'a. Ai sai ya fito da Alawiya.
Hakuma?
Kai.
Ah, hey guys! Kwanta ba diya ne?
Ah. Okay.
Ya ne? Ya aka yi? Ke da Allah duk kun zo kun bayan ce wannan school din da Allah. Da Allah ku share ta mu ci gaba da harkokin mu a cikin gari mana. Aba da Allah.
Kaga malam, ka gama maganan ka, ka gama abin da ba wani abin da zaka ce, kar ka samu makara.
Guys, da Allah ku bar wannan heya nan din da kuke yi. Yanzu me abun yi, ta ya za mu yi mu fito da guys ɗin nan daga inda suke da Allah?
Wajen malamin nan za mu je ne ko ya addu'a a suke school ko ba haka ba.
Ka duba wannan da Allah.
Ka ji banza.
Malamin fa da mun addu'a fa na warke fa. Kai ka san aikin sa ne da ka san yankan wuka aka yake fa.
Dai wannan malamin nan wanda wannan kolan nan da ka taba gyara mai waya.
Allah malam ka gane na ga maka karci min ko ka gane ko ina ga ma baka gane ko.
Billahi azimin ko a garin kwashe-kwashen ka ko sai ka je ka kai kanka har gaban shafa malera.
Galla ko ci Allah da Allah ko ci Allah wai zai kai kan galla sai dai kai ka kai a shafe ka kai ka sani ni
Guys, kai da Allah kai. What is the next plan? Me abun yi da Allah? What is the next plan? Musan abun yi mu fito da guys ɗin nan daga inda suke da Allah.
Sai sayan da zai yi to shi dan masu iya masu gwaninta sayan da zai je ya fito da su.
Abin yi guda ɗaya za mu yi yanzu nan kuma yanzu shi za mu je mu yi.
To sai ka yi me za ka yi? Ba abun da zai iya yi, me zai yi? Ba abun da za ka iya yi.
Baba na zuwa. Bari zo ku taimaka. Yona haka baba. Yona haka mu rufe.
Mun zo gidan ne?
Mun zo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ana sallama da Nazir idan kuma mai gidan yana nan ya fito.
Yalla bai ka shiga mana. Ku shiga da kanku a ji a tungumo su ko aka ɗauko shi. Suna nan.
Kai, da Allah ya ka. Da Allah shiga nan gidan ka ce ana sallama da Naziru ko shi ko babansa. In baya nan ka ce babansa ya zo.
Eh?
Okay, mun gode. Mun gode kaji, madalla.
Yalla bai, alƙur'an ƙarya suke. Suna ciki, suna ciki yalla bai. Yana nan ciki a ji a runtumo su a kamo su yamma ta uba yalla bai. A ji a kamo su yalla bai a shiga.
Baba, muna da ka'idar aiki. Kofar Murushi.
Sa.
Ku koma police station.
Okay, sa.
Yalla bai, yanzu aka za mu tafi san kalma kalma a kama kowa ba. Saboda Allah.
Sannan ku malamai, wa yake neman Nazir?
Mu ne. Iya mu ne.
Lafiya na ga har da ɗan sanda me kuma yayi?
Sunana Sergeant Achimugu, ni ma ɗan sanda ne. Muna neman Nazir ne saboda ana zargin sa da ya sace wata yarinya. Saboda haka ki fito da shi mu tafi da shi lalle lalle.
Nazir ɗin?
Kwarai kuwa.
Nazir da baya zuwa gidan 'yar kowa balle ya sace ta ya ɓoye ta.
Iya, wannan magana ba za ta yi wa nan ba gaskiya.
Ke kina ina a girke cikin gida kamar randa. Za ki zo ki shaida ɗanki ki ce ba zuwa wajen kowa. Alƙur'an yalla bai. Zuwan da ya gida na wannan tabbataɗɗen yaro. Allah ya ki cikin tarbiyya na ina burga da sakan banza amma sai ya koma.
Dakata.
Ka shiru ka ba
ko?
Ba zai da hukuma.
Lalle lalle ki fito da Naziru mu tafi da shi police station. Idan kuma baya nan kamar yadda kika faɗa, to ki gaya wa Naziru ya kai kansa da kansa police station da daɗin kowa. A yau ɗin nan idan ya sake muka dawo sai mun sa mai ankwa za mu tafi da shi. Kin ji na gaya miki. Idan muka dawo sai mun sa masa ankwa za mu tafi da shi. Wannan shine magana ta ƙarshe. Kofar Muruci.
Okay sir.
Mu je office.
Yalla bai to ta tafi da ita mana.
Nazir da baya zuwa gidan 'yar kowa.
Umma. Nazir yana zuwa gidan su wata yarinya wai sunanta Alawiya.
Nazir ɗin?
Nazir mana Umma.
La ilaha illallah.
Wa alaikum salam. Ku shigo. Lafiya lau, sannu. Ya dai? Da wata matsala ne?
A malam, dama cewa muka yi bara mu zo mu ma jaje ya ƙarin ƙarfin jiki.
To na gode. Ai na ga kun je asibiti ma dubo ni. Lallai da alamun kun fara hankali.
Ina sauran abokan naku?
Eh, dama shine wallahi kwalawa ne suka yi ram da su malam.
Soya kuma kwalawa?
'Yan sanda.
A garin yaya?
An kama su ne tare da mugu.
Kun ga irin abin da ake ji muku? Shi yasa ake cewa ku bi doka sannan ku yi abokai da ku yi abin da abokai na gari. Ya kamata ku kiyaye, kada ku je ku ɓata ƙuruciyarku, ku zo kuna nadama nan gaba. A dai kiyaye.
Shikenan malam, mun gode.
To madalla, tashi ku tafi. Tashi.
Thank you, sir.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ina zuwa da Allah. To. A'a Zubaida, sannu da zuwa.
Yawwa.
Maraba. Sannu da zuwa.
Sannu sannu. Yawwa. A ga ma kujera da kin bata barbar.
A'a bari dai in sa miki tabarma ai kina dan fi sakewa ko?
Ki bar shi ma a nan din yayi.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya aikin?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Daman ba wani abu ne ke tafa da ni. Daman na ɗan damu ne. Hankalina ya ɗan ɗaga yanda na ga baban Alawiya ya je gurina da Kandi akan maganar Alawiya. To shine ce bari in zo in ji lafiya.
Al'amarin malam ne ya matsa ya takura akan wannan zance. Ya dage sai ya liƙa wa yarinya wanda ba ta so. Yarinya nan fa har yanke jiki ta faɗi, amma ya ƙi saduda.
To in ban da Alawiya menene na zafafawa haka?
Haba Zubaida, ke ma fa mace ce, kuma ciwon ya mace na ya mace ne.
To Allah shi kyauta.
Am.
Yanzu dai ba a ganta ba kenan, ba a san kuma inda ta yi ba kenan.
Eh to. Kina ji ko?
Ina ji.
Da na ga ya zafafa ya ƙi sauka, sai na tattara ta na ce ta tafi wurin ƙanwata a ɗan dirimi. Ta je can ta huta. Ta samu kumari kafin a kwana biyu Allah ya karyo da shi a samu mafita.
Watan ke kin san ma inda ta je kenan shine bai sani ba.
Yi mana.
Alhamdulillah. To yanzu bari in tashi in tafi, daman na zo ne in ji.
A'a haba, har tafiya zaki?
Tafiya zan yi.
Zubaida.
Na'am.
Da Allah da Annabi wannan magana ta kasance cewa amana tsakanin ni da ke, dan amana na baki. Ba na so kowa ya san wannan labari, musamman ma Nuhu.
Ba matsala.
Yawwa. Amana fa. Amana yawwa to nagode. Nagode ki gaida gida. Nagode.
Allah ya gafarta mana. Ina gajiya mana.
Ba gajiya.
An fito ba?
Eh, an fito.
Muna ba ku ka zo.
Bismillah ga wajen zama mana mu zauna mana.
Allah ya gafarta malam, tunda dama bisa alamu na ga kamar unguwa zaka je, a nan ba sai a yi magana ai ba kuma.
Eh gaskiya.
To shikenan.
Unguwa zan je, shi yasa ma na tashi ɗaliban da wuri.
To ba laifi.
Kuma gashi Kamalu baya nan balle ya riƙa mun.
Dama na ce ban ganka ba a wajen taro na musaffa na Alhaji mai babban giji.
To lalle ina cikin waɗanda aka gayyata.
Yawwa.
To amma gaskiya ban samu na halatta ba saboda wani uzuri da ya taso mun.
Allah bai san da aiki.
Yawa barka dai.
Na kawo sabon mai iska abinci.
To, Haji. Ka san ayyana doka take ko? Ka buɗe ka ci. A ci ci sosai mu gani wannan. To, rufe. Da Allah zauna ina zuwa.
A yallaɓai, ya za mu maganan belinsa?
To, ka san ai har yanzu ba gama bincike a kansu ba, akan kesin su ba. Amma da zarar an gama bincike akan kesin, ai za mu ba ku belin su in Allah ya yarda.
An samo masa ruwa.
Wai ruwa? Oh, no problem. Ka je za ka yi zuwa ka je ka siyo masa.
Na gode.
Yawa.
Malam malam sarkin labari.
Allah ya gafarta malam, ka kosa kenan. Ai ni ban ma gaya ma abu ne ka da bata kuma makasudin da ya kawo ni.
To lallai kan gara ka hanzarta dan minti 10 ya rage min in je inda na yi alƙawarin zuwa.
Mutumin naka ne ya je wajena.
Wani mutumi na fa?
Malam Raba baƙonka da kuma Malam Kamalu naka.
To.
Wato sun zo min da wata magana. Wai in nema wa shi Malam Raba gurin zama. To ni kuma Allah ya gafarta mana abin da ya firgita ni. Ni dama da kai zai kamata in gan ku sai in baya saboda kai fuskar ka.
Wannan gaskiya ne.
To ni kuma da naga haka sai na ji tsoro, sai ni musu doron mage. Amma ai zamani ne.
Lalle kan san ya hattara.
Yawwa.
Dole mutane su rinka kiyayewa.
Haka ne.
Shi yasa tun farko na je na gaya mai unguwa.
Yawwa.
Da na ga yana magana da muryoyi kala daban-daban.
Ina samun iska a cikin ku?
Nan yalla bai.
Ga abinci an kawo ma.
Yalla bai, wannan abinci kan ko plus ɗin abinci?
Me?
Abinci ka kawo ko plus ɗin abinci?
Lalle yaron nan ɗan raina hankali ne. Bana.
Kai wa kyau dariya wallahi wallahi.
Kai saurara mana, Allah zan karya wa kunne kai.
Ka ba sana wa ido na.
Eh, to ka kare mun dariya.
Kai. Wato kai raina hankalin na kuma har ana sai ku raina mana hankali?
Yalla bai me nayi?
Da maki ka.
Yalla bai sai haƙuri, ka san yaran ne. Iya haƙuri.
To sai haƙuri, an hakura. An hakura. Amma kaga abincin da ka kawo ne cinye. Ka ce sai ai haƙuri.
Yalla bai, ku tuntuɓa ko babu mutanen ɓoye don nima tun da na zo nan wajen na ji kaina yana mun wani eh.
Mutanen ɓoye? Ni za ka raina hankali? Mutanen ɓoye? Ni za ka raina hankali? Eh? Ni za ka gaya mutanen ɓoye? In na ƙara jin kayi magana a gurin nan, wallahi sai na haɗa kanka da wannan garin.
To amma
Kan sake jin magana ka a gurin nan. Kai wallahi sai ma kai tsallan kwaɗo a gurin nan. Tashi. Tashi. Sun ga tsallan kwaɗo. Oya. Tsalla.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ɗantani ne, na zo duba sallau. Na'am. To. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Yawa hannu da zuwa.
Yawa sannu dai.
Yawa hannu.
Yawa.
Mu shiga yana ciki.
Na mutumin kwa, irero ɗan kaciya.
Ai sun wuta yanzu yanzu na hira jimmala waje.
Sarki, in ji ko dai an yanka mai kaji ya ci.
Wani kaji an dai yanka mishi dan hila ya ci.
Dan shila kuma? To in Allah ya da nai alƙawarin zabi guda biyu a soya masa ya ci shi kadai.
A'a to mun gode sosai. Hannu. Zo mu shiga yana ciki.
Sannu sannu. Ya jikin?
Ohoho, oga. A jiki. Amma dai da sauƙi.
In ji da an kai shi asibiti.
A'a, ai gidan Yarifai aka kai shi.
Su suke zuwa suke masa tofi, sai su sanya masa magani a wurin.
Wannan ma dabara ce, amma da an haɗa da asibitin.
Haba oga, yanzu ka fi son inda za a je a ringa tsira mutum ƙarfe yana lale kuɗinsa yana bayarwa.
Ba sallah. Ai duk waraka ake nema. Allah ya sauƙi. Amin. To ga wannan furera.
To, an gode. A'a, kai dai baka gajiya da wahala.
To ba wani abu. Allah ya sauƙi. Zan koma.
Oga, ina da kuma magana.
To sallau.
Na ce ba, in Allah ya sa ka samu lokaci, ka ratsa nan gurin Oga Olubode, ka ce masa ya baka albashina na wannan watan ka kawo min.
Haba Sallau. Ni mahaukacin ina ne zai je in takare shi da wannan magana. Allah ya taimaka yanzu yanda gidan nan ya ƙone, Allah ya taimaka kuka fito da ranku. Sallau.
Haba oga, ni yanzu ba za a tausaya min ba? Amma dai ai na yi aikin ko ban yi ba? Kuma bayan na yi aikin nan wannan abin fa tsautsayi ne fa. In ba a bani albashi na ba da me zan iya riƙe gidana? Ai ni ma abin a tausaya min ne.
Kai abin dubawa ne, amma kuma shi ma fa abin tausayawa ne. Amma zan san me zan yi akai. In Allah da ba zai gagara ba. Allah ya ba da lafiya.
Na gode.
Allah ya sauke.
To, oga.
Allah ya ba da lafiya.
Na gode.
Furera, Allah ya ba da lafiya. Ni zan koma.
Amin, amin. To mun gode ɗan tani.
Yawwa.
A gaida gida.
Amin, amin.
Yallaɓai, na zo magana akan ɗaliban nan na da aka kama akan kisan nan nawa ne.
Eh, haka ne, amma ka san har yanzu muna bincike akan su, ba mu kammala ba.
To, yallaɓai, na riga na gaya muku yaran nan fa ba za su yi wannan ta'asar ba.
Kai kake ganin haka?
Wannan ai a tunaninka kenan. Tunaninka ne yake baka haka ke.
To ni kuma dai me ake ciki? A bani belin yaran nan, in ya so a yayin da kuke bincike in kuna buƙatar ganin su sai su riƙa zuwa su same ku.
Eh, ba sai gagara ba. A cikin yaran da aka kama a wannan ranar su uku ne. Akwai wani mugu a cikinsu, har da shi zaka beli?
Ni ban san wani mugu ba. Mugu ba ɗalibi na ba ne. Wayannan yaran dai su za ku bani.
Shikenan. Za ka iya shiga ka ga DPO, sai ka gaya masa iya yaranka. Albashi sai duk abin da ya gaya maka sai ka zo ka same mu, sai mu rubuta mata takarda, a rubuta takarda sai a baka su beli.
To DPO yana ciki?
Yana ofis.
To masha Allah.
Kai, a wani addu'a kake yi ko? Ba fa lalle ba ne wa da kai beli.
Ai ko an ba da belin sai na tattaka shi.
Yau barka da aiki.
Yawwa, Dantani mai sai.
Daman maganar Sallau ce ta kawo ni. Saboda yana gida ba lafiya. Albashinsa na wata ko zai samu?
Hey! Sallo, ka ƙone muni gida, kana magana kuɗi, wane kuɗi? Eh? Ah! In ba dan ciwo da ya ji a jiki ba, ha, agbára Ọlọ́run da na su ìdí to court an kule sí a kotu. Ba zan ba da komi.
Ah! Eh, ni ma na ɗan ji nauyin hakan. To amma da na duba na ga Sallau ba shi da ƙarfi kuma ga iyali, ga yara.
Kai?
Abin a tausaya masa ne.
Kai Dantani mai sai. Eh? In ba dan ina respect duka ba, da kai ma ka shiga trouble. Ka gaya misi, ba zan ba da komi.
Ai haƙuri za a yi. Ni ɗan aike ne ai. Me laifina a ciki?
Ni dai ba abun da zan basi. Ya mutum zai kona muni gida yana magana kuɗi? Ha?
To shikenan. Ni zan tafi. Eh, ni zan koma.
To, Dantani, ka san yanzu ni ina nema gidan haya da zan shiga yanzu. Ko zan samu ka nema mun? Ka san Goje baya gari. In yaya zan yi?
Eh to, akwai malam malami. In ka same shi zai samo maka.
Domin nima sabon wajena shi na ba cikiya. Da ba dan aiki kake ba, da na raka ka wajen shi yanzu an masa magana da ya samo ma.
Malam Malami. To, ni ban san yana haka. Eh? Wannan information da ka bani yanzu yana da kyau. Hmm? Ina tasi nan office dan samu Malam Malami. Hmm? Na gode sosai.
To shikenan, na gode, sai an jima.
Eh? Na gode sosai mai sai.
Yawwa, ni na tafi, sai an jima.
Eh, sai kawai nan.
Yawwa.
Kofur. DPO ya ce a sake su. Saboda haka je ka fito da su, amma ban da wannan mugu din.
Okay, sir.
Da yaran kawai za ka fito da shi. Kana murna za ka je gida ko?
Muje.
To nan.
Shiga nan. Shiga nan. Tsuguna.
Malam, ga su ko? Su ne ko? To sai mu samu ƴar farar takarda wacce za a rubuta belin, ina gani ko?
To ba ga farar takarda na a gaban ka ba, sai ka rubuta abin da za ka rubuta ai ko? To ai sai su fito mu tafi ko?
Eh, ku je, ku je, ku tashi, ku tafi, ku fita, ku fita. Ku je kawai.
Ku bi ta nan mana.
Wallahi bai kana fa.
Kayan ku akan kanta, ku je can kanta za ku karɓa.
To ni na barku lafiya, sai an jima.
Yawwa, sai an jima.
Su waɗannan malaman makarantar komai sai a ce sai an bi ƙa'ida an yi ƙwaƙwa.
Ai oga, tun da na ga shigowarsa, ai dama na san ba za a yi abin arziki da shi ba. Daga shigowarsa.
To ai zama bai kama mu ba saboda ni fa ba kanta. Mu je kar ka ni gidan canja kayan nan.
Assalamu alaikum Malam.
Ah, ya Bello. Wa alaikum salam.
Na gaji.
Ya san da zuwa.
Alhamdulillah. Masha masha Allah.
Wallahi bismillah, ga wuri zauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam Abu, a shaka wannan abu ya faru?
Wallahi kuwa wasu ne suka so su yi min ta'asa, to amma Allah ya bani lafiya. Kuma Allah dai ya kuɓutar da ni.
To Allah ya kiyaye gaba.
A amin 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 amin. A ba ni minti 2 da Allah. A Fauziya. Fauziya. A kawo ruwa a kwano na sha. Ya Bello, ya sauran mutan gida da Naziru ɗan makaranta?
Mutan gida lafiya. Shi kuma yana can yana shayancin nasa.
Shashanci kuma me yake damun sa haka?
Ya nace akan wannan kaɗe-kaɗen nan mana. Dawa ta ke daga gareji ma nan nazarto. Saboda jin abin da ya same ka. Ce barin zo in ji labari.
To ai kuwa Naziru yaro ne mai hankali da kuma nutsuwa.
Eh, a gunka ba? Shin ma ture makanasa. Hajiya Eko tana cikin gida?
Tana ciki mana, to ka shiga ku gaisa mana.
Ah, ina ni na shiga gidan nan yanzu? Ai in na shiga gidan nan, ai ban ga fitowa ta ba. Idan ku har zan fito, to tabbaci hakika sai dai in fito da hawaye.
Baba, sannu da zuwa.
Yawa sanu. Malam, wannan Fauziya ko?
Fauziya ce.
Kai, girman ɗan mutum ba wuya. Kaga fa da mun riga fa muka je siyo ragon sunanta lokacin da ka tafi kwas ɗin nan.
Eh, Allah ji kan yara biyu.
Iko sai Allah.
Sannan zuwa.
Yawa sannan Hajiya.
Ka yi tafiyar ka babu amo babu labari, eh? Idan har ina ganin ka, idan ina ganin girman ka kana shigo mu, sai in ringa ganin tabbar marigayi.
To kin ji Hajiya. Ni irin wannan shi yasa ke kare min da zuciya. Irin wannan koke-koken naki da yake ni ma sai ki sa zuciyata ta karye. Hajiya, dan Allah ki daina irin wannan koke-koken. Ni irin wannan wai shi yasa sai ga wani lokaci ma ina so in zo, to amma sai ga irin wannan in na zo ni ma sai ga kin sa ni kuka, Hajiya.
To dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Ga kanan kanan na yi na yi aure ya ƙi ya aure. Tunda maman Fauziya ta mutu na yi na yi ya aure ya ƙi yin auren nan, dan Allah taimaka.
Hajiya, dan Allah daina wannan kuka. Na akan wannan batun ne za mu zauna da shi, za mu tattauna, in Allah da komai zai zo ƙarshe.
Hajiya, ai matan ne yanzu sai a hankali tunda ba a goshinsu ake rubuta ba balle ka gane mai nagarta.
Dan Allah kai mun shiru. Ka ɗauki aƙidan nan ta 'yan takarda. Ni dai dan Allah ka taimaka mun.
Ba komai, ki yi haƙuri. Ai na ce za mu zauna da shi, ki yi haƙuri.
To, a sauka lafiya ko?
Na gode, na gode Hajiya.
A sauka lafiya. Na gode, na gode, na gode. Dan Allah, dan Annabi a taimaka min, dan Allah, dan Annabi. A sa min shi ya auren nan dan Allah.
Ba komai, ba komai Hajiya. Malam, abin da za a yi, ni zan ƙarasa gida.
Ya Bello.
In ya so na neme ka a waya, sai ka zo mu zauna ko kuma ni in zo sai mu tattauna akan batun da Hajiya take so.
To insha Allah.
Eh, ba komai.
Ina nan ina sauraron ka ya Bello.
To ba komai.
To madalla eh.
Na gode.
To madalla.
Sai an jima.
To madalla, sauka lafiya ya Bello.
Madalla. Amin amin.
Sauka lafiya ya Bello.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Munafuka algunguma? Fitar min daga gidan mijina!
Dan Allah ki haƙuri, ƙauyanci ne da kidahumanci da shashanci da baƙin kishin da yake damunta.
Baka ga ba abun fa da suke yi ba fa. Ya dariya suke yi suna yin raha. Murmushin da na ga yana mata fa ya daɗe bai yi ba a gidan. A wani miƙa mata hannu yake kama wata Indiya.
Baiwa Allah nan ta ƙarƙarewa ta yi, ta ware ƙwanji iya ƙarfinta don rashin imani, ta samu ta rinka narkar zubi tana ɗuma mata dundu. Wai tana zarginta wai za ta ƙwace ni, ka ji kai sai ka ce kayan wanki.
Ai Umma, yanzu mutum duk gaskiyarka, in dai har ka haɗa jami'an tsaro ɓata gari, to fa sai da Allah ya da kai.
Ɗan da na haifa a cikina ya sa min hawan jini ba. Yaron da ake zarginsa da ya sace budurwa?
Tarbiyyar Badar ya kamata a ce kowa ya shiga cikin wannan tarbiyyar tasa da 'yan uwa da abokanan arziki.
Ban yi nadama ba kasancewar babu wani abu da zuciyata take gani sai kai.
Subhanallah. Ana yin ta muna tsila yau.
Wannan gari naku yana da sa ido sosai. Tunda muka zo garin nan nake ji a jikina kamar ana bin diddigi na. Wani dillali za ka haɗa mu da shi ya samo mana gida bayan malam malami da kama awon igiya? Ka yi tunanin wanda zai samo mana gida, ko nawa ne za mu biya.